Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, mu ci gaba da darasi a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi wannan malami Az-Zabidi ya tsakuro su daga cikin littafin Sahih Bukhari. Wannan littafi kamar da kuka sani, hadisan da suke cikinsa duka ingantattu ne, domin hadisai ne na Sahih Bukhari, wato ya taƙaita littafin Sahih Bukhari ne, ya shafe wasu ya bar wasu. Saboda ka baka da matsala dangane da hadisan da suke ciki, shin sun inganta ko ba su inganta ba. Malamai na musulunci wanda aka rubuta wani sama da shekara 1000 da rubuta shi. Allah ya yi alkawarin tsare wannan addini saboda shi ne addinin ƙarshe, babu wani addini da za a kuma samu ko wani annabi da za a kuma aikowa sabo wanda zai zo jaddada wa mutane musulunci.
Mun gama? Bismillah man.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إحدى صلاتي العشي، فصلى بنا ركعتين ثم سلم، فقام إلى خشبة معروضة في المسجد فاتكأ عليها كأنه غضبان. الحديث.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Asabar. Yau muna 25 ga watan Jumada al'ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan 12 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih na Abi al-Abbas Abdul Latif az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na nawa?
230.
Da 231. Idan ba mu manta ba, har yanzu muna cikin hadisin Zulyadaini, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake ba da labarin wata waƙi'a da ta faru a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya masa sallar azhar ko kuma sallar la'asar wata rana a masallacinsa, sai ya sallaci raka'a biyu ya yi sallama maimakon raka'a huɗu. Sannan ya tashi ya tafi gaban masallaci, ya jingina da wata itaciya da take nan, ya ɗora hannunsa na dama akan na hagu, wato na dama akan na hagu, ya haɗa tsakanin 'yan yatsunsa, sannan ya ɗora kuncinsa na dama akan hannunsa ko tafin hannunsa na hagu.
Bayan mutane sun fita, akwai wani da ake kira Zulyadaini, sai yake cewa ya manzan Allah, sallar an mai da ita ƙasar ne ko ka manta? A qasuratis salah am nasita? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam ansa wa lam tuqsar, ba mantawa ne ba kuma ba mai da sallah ƙasar ba. A wata riwayar kullu zalika lam yakun. Nabi ya ce ba ɗaya da ya kasance cikin waɗannan abubuwa da ka faɗa. Akwai Abubakar da Umar suna cikin mutanen da suka yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ba su ce komai ba saboda jin haiba da kwarjinin manzo sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya tambayi jama'a cewa sadaqa Zul Yadaini, maganar Zul Yadaini da ya faɗa gaskiya ce? Mutane suka ce eh, gaskiya ce. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho ya dawo gurin da yake, ya tsaya yayi kabbara, yayi sujjada, ya tafi ya ɗago, yayi kabbara, ya kuma yin sujjada, ya kuma dagowa, sannan kuma yayi sallama. To wannan shine hadisul Zulyadaini, hadisul Zulyadain wanda cikin sa muke karatu har yanzu. A darasinmu na ƙarshe da muka yi mun tattauna akan yin magana a cikin sallah bisa rafkanuwa ko kuma da niyyar gyaran sallah. Cewa idan mutum ya yi kuskure bisa rafkanuwa yana zaton sallarsa ta cika, sai magana, to zai dawo ya ci gaba da sallarsa ba tare da ya katse ta ba ko ya faro ta daga farko. Haka nan wanda ya magana domin gyaran sallah, kamar yadda ya faru a cikin wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana kuma an yi masa magana. Haka nan Zulyadaini ya yi magana bayan ya tabbatar da cewa sallah bata cika ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ƙasarin sallar yayi ba. Sannan mutane su ma sun yi magana da aka tambaye su ko abin da Zulyadaini ya faɗa gaskiya ne, suka ce eh, qalu na'am. To duk wani maganganu ne da aka yi a cikin sallah bayan bata cika ba. Sallah mai raka'a huɗu an yi biyu, kaga saura biyu. To kuma gashi an yi maganganu a tsakiya. To muka ce wannan hadisin na Zulyadain yana nuna cewa za a yi gini akan abin da aka sallata, wannan maganar da aka yi ba za ta ɓata sallar ba. Ba za a buƙaci sai an dawo an komo daga farko ba. Annabi bai fara daga farko ba. Saboda haka ya gina akan raka'o'insa biyu na farko, ya ƙaro wasu raka'o'i biyu na farko, sannan ya yi kabbara, ya yi sujjada, ya yi sujjada biyu, ya yi sallama. To mun faɗi maganganun malamai da fahimtar su daban-daban da suka yi akan wannan matsala a wancan lokaci. Magana da ta rage ita ce magana Ibn Taymiyyah da naso in karanta mana, wadda tana nan a cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladinsa na biyu shafi na 366. Malam ya yi magana akan wannan matsala, ya kuma dundunkule maganar kamar yadda ya saba da wasu fa'idoji da suka biyo da suka taho cikin maganarsa, wacce mai sauraro zai amfana da su. Ibn Taymiyyah yake cewa wa Malikun, yana nufin al-Imam Malik, yara anna kalaman nasi wal jahili fi salati la yubtiluha. Imam Malik yana ganin mutumin da ya manta yayi magana yana sallah, ko wanda ya jahilci hukunci sai yayi magana a cikin sallah bisa jahilci, to sallarsa bata ɓace ba. A baya can mun karanto maganganun Imam Malik akan wannan da sabanin almajiransa da suka yi a cikin matsalar. Ala hadisi Zulyadaini, dogaro da hadisin Zulyadaini, wato Imam Malik ya dogara da wannan hadisi na cewa mutumin da ya magana a bisa rashin sani ko kuma bisa mantuwa yana sallah, sallarsa tana nan bata ɓace ba. Wa hadisi Muawiya ibn al-Hakam lamma shamata al-Atisa, da kuma dogaro da hadisin Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami wanda yana cikin Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, lokacin da ya zo sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye a cikin sahabbai cikin sahu, wani ya atishawa Sai ya ce da shi yarhamukallah, wanda an sani cewa wannan magana ce da ba a yin ta ana sallah, addu'a ce da kake yi wa wanda ya atishawa. A yayin da ya atishawa ya ce alhamdulillah, kai kuma ka ce da shi yarhamukallah, amma a wajen sallah ba a cikin sallah ba. To wannan mutum ne da ya zo daga ƙauye, bai san wannan hukunci ba, ya dai san hukuncin yi wa mai addu'a, yi wa mai atishawa addu'a. Saboda haka yana tsammanin cewa ko sallah ake ba za ta hana a yi wannan addu'ar ba, sai ya ce da shi yarhamuka yarhamukallah, wanda kaga khitab ne, magana ce yayi da wani a cikin sallah. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka gama ya ga ya sanar da shi cewa ba a yin wannan a sallah, amma kuma Annabi ya ce da shi ya sake sallarsa ba. Wanda yake nuna cewa idan mutum ya yi abu cikin jahilci, to ba a cewa sai ya dawo ya rama abin ko ya ɗauko shi daga farko, ana kawar da kai daga wannan. Shine cewa hadithul a'rabi alladhi qala fi salati, da hadisin ba kauyen da a cikin sallah ana sallah sai ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wa la tarham ma'ana ahadan. Allah ka yi min rahama ni da Muhammadu, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kada ka yi ma wani rahama bayan mu. Wani hadisi ne na cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Huraira wanda yake cewa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi salatin wa qumna ma'ahu. Annabi ya tsaya cikin sallah, mu ma muna tare da shi tuna sallah. Fa qala a'rabiyyun wa huwa fi salah. Cikin sallah sai ba kauye cewa ya Allahumma arhamni wa Muhammadan wa la tarham ma'ana ahadan. To da aka yi sallama, da Annabi ya yi sallama sai ya ce wa annan ba kauye laqad hajjarta wasi'an, ka kuntata abu mai yalwa, rahamar Allah tana da yalwa, wa rahmati wasi'at kulli shay. Da za ka ce ta takaita akan ni da kai mu kadai banda sauran mutane. To amma a nan ba a rawaito cewa Annabi ya ce tashi ka sake sallah ba, duk da ya kawo wata magana da bata danganci sallah ba a cikin sallah. To wannan duk tana da cikin hujjojin da Ibn Taymiyyah yake cewa Imam Malik da waɗanda suke da ra'ayi irin nashi sun dogara da su akan cewa mutumin da ya yi magana bisa rashin sani ko mantuwa a sallah, wannan ba zai ɓata sallarsa ba. Sannan malam yake cewa wa hadha qawlu Shafi'i wa Ahmad fi ihda riwayatayn. Wannan har ila yau shine maganar, ita ce maganar Imam Shafi'i, ita ce maganar al-Imam Ahmad a ɗaya daga cikin riwayoyinsa guda biyu. Wa riwayatul ukhra ka qawli Abi Hanifa. Riwaya ɗaya da aka yi daga Imam Ahmad tana kama da maganar Abu Hanifa. Shi Abu Hanifa ya yi hannun riga da waɗannan malam ko da Imam Malik akan wannan, ko ya yi hannun riga da Imam Malik da Shafi akan wannan. Domin shi yana ganin hadisin Zulyadain ya faru ne kafin a haramta yin magana a sallah. Haka Abu Hanifa yake cewa, mun yi wannan batu a baya. Malam ya ce wa laysa kadhalika, maganar da ya faɗa din ba haka take ba. Bal hadithu Zulyadain kana ba'da Khaybar. Yace a'a, hadisin Zulyadain ya faru ne bayan Khaybar, tunda bayan musuluntar Abu Huraira ne. Abu Huraira da shi aka yi sallar. Abu Huraira kuma ya musulunta ne a bayan yaƙin Khaybar, bayan dawowar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Khaybar shekara ta 7. Iz qad shahidahu Abu Huraira, dalilin da yasa ya ce wannan ya kasance bayan Khaybar saboda Abu Huraira ya halarci sallar. Wa inna ma aslama Abu Huraira ta'ama Khaybar, Abu Huraira kuma ya musulunta a shekarar Khaybar. Wa tahrimul kalami, haramta magana kuma a cikin sallah, kana qabla ruju' Ibn Mas'ud min Habasha, min al-Habasha, ya faru ne kafin Abdullahi dan Mas'ud ya dawo daga Habasha. Wa Ibn Mas'ud shahida Badran, Ibn Mas'ud kuma ya dawo daga Habasha har an yaƙin Badar da shi. Kaga kenan wajejen shekara ta farko kuma kafin hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka an haramta magana a sallah tun farko farkon hijira ko kafin ma a yi hijira. Wannan kuma ya faru a shekara ta 7. Kaga ba za a ce abin da ya faru a shekara ta 7, abin da ya faru a shekara ta 1 ko ta 2 ya goge abin da ya faru a shekara ta 7. Da'iman abin da aka goge shi yake kasancewa a farko, abin da ya goge na almansukh shi yake zama a farko, annasi kuma ya zama a ƙarshe.
To sai malam ya shiga ƙarin fa'ida akan wannan mas'ala, sai ce wa mazhabu ahli al-madinati fi ad-du'a fi as-salah wat tanbih bil qur'ani wat tasbih. Mazhabar mutanen Madina, Maliku da malamansa, a game da abin da ya danganci addu'a a sallah da tambihi ta hanyar amfani alqur'ani ko kuma da ta tasbihi kana sallah wa ghairi zalika fihi min at-tawassu'i ma yuwafiqu as-sunnah. Ce Imam Malik ya buɗa a wannan babin, buɗa wadda ta yi daidai da sunna, wato bai kuntata abin ba sabanin wasu daga cikin malamai da suka takura. A mazhabar Malikiya idan ka duba zaka ga abin da ya shafi tambihi, mutum yana sallah, mutum ne yana sallah ya karanta Fatiha, ya zo cikin suratul Hijr yana karatu ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun, sai wani ya nemi yayi sallama in shigo, sai ce udkhuluha bi salamin amini. Kaga aya ce ta alqur'ani ya kake karantawa a bayan Fatiha, sai ya doki, sai ya jefi tsuntsubi da ita, ya karanta ayar kuma sannan ya ba da izinin a shigo. To suka ce wannan ba komai zai bata masa sallah ba. Udkhuluha bi salamin amin, ku shigo. To irin wannan tambihi da alqur'ani suka ce baya bata sallah. Ko mutum ya ga wani abu haka a cikin sallah yayi tasbihi, ce subhanallah, ce subhanallah, dama wani abu ne wanda yana cikin sallah, to ya faɗe shi baya bata masa sallah, ce baya bata sallah. To suna da irin wannan wanda za ka yi ka karanta wani abu na alqur'ani da niyyar karatun alqur'ani. Suna cewa idan ka karanta alqur'ani da niyyar wato ka tada wani ne yake karatun alqur'ani sai ya ɓace, sai kake tayar masa, to suka ce anan sallar ka ta ɓaci, domin kamar kana tayar da wani da shi ne. Amma idan ka karanta da niyyar karatun alqur'ani ne, wannan babu komai. Idan aka duba sharhu talqin na Almazari, jalladi na farko shafi na 654 zuwa 656, yayi ta bayani akan wannan. To Malam Ibn Taymiyyah ya ce wannan duk akwai sassauci a mazhabar Malikiya game da abin da mutum zai yi amfani da shi Alqur'ani a sallah, wanda zai bada wata ma'ana ta wanda yake saurara, wanda yake waje ya fahimci wata magana, shi kuma sannan yana nufin karatun Qur'ani, ya ce wannan ba komai. Bi khilafil kufiyyin, sabanin mutanen Kufa, Abu Hanifa da malamansa da almajiransa, fa innahum dayyaqu fi hadha albab tadyiqan kathiran, sun kuntata, sun tsananta sosai akan wannan, waja'alu zalika kullahu min al-kalam al-manhi anhu. Haka duka sun sanya wannan cikin maganar da aka hana. Saboda haka magana dai ingantacciya, wanda shine ƙarshen maganar Ibn Taymiyyah, ingantacciyar magana ita ce dukkan wani wanda zai yi magana a sallah bisa rafkanuwa ko bai san hukuncin ba, sallarsa bata ɓace ba, ko da ko wani ɗan adam ya yi wa magana ɗan uwansa, kamar yadda ya faru ga Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, kuma wannan uzuri ne gare shi a shari'a, kuma ba sai yayi sujudu sahwi ba, ba sai yayi sujudu sahwi ba. To haka nan idan mai sallah yana cikin sallah sai ga wani abin da dole sai ya sa shi yayi magana, abin da ya zama dole yayi magana, kamar ya ga wani makaho ko wani yaro kankani yana dab da ya faɗa rijiya, ba kuma yadda zai iya kuɓutar da yaron nan sai ya yi magana. To anan dole ya yi magana don a samu makahon nan da ko yaron nan ya kuɓuta. A nan maganarsa ba za ta ɓata masa sallarsa ba saboda buƙata. Idan akwai yadda zai iya yi ta hanyar zikiri ko karatun Qur'ani, yana da dabarar da zai faɗa, to shikenan sai ya kawo, amma babu sai ya magana. Dole ne a nan domin wato abin nan ceton rai, kuma sallarsa ba ta ɓace ba. Kamar ka halin musayafa, kamar mutumin da yake cikin filin yaƙi ana ba ta kashi, kuma aka ce a yi sallah a wannan lokacin, kaga a wannan yanayi na ba ta kashi kuma an halatta cewa a yi sallah a lokacin da ake ba ta kashi tsakanin ɓangarori biyu ake gwabza yaƙi, to kaga dole za a yi magana ta kama. To wannan duk ba za a ɓata musu sallah ba. To sai matsalar da za mu shiga a yanzu ita ce mutum ya yi wani abin da ba jinsin sallah ba, ya aikata wani aikin da ba jinsin sallah ba. Akwai aikin da yake jinsin sallah ne, kamar karatun Qur'ani, kamar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar kabbara, kamar tasbihi, kamar tahmidi, kamar tahlil. Wannan duk aiki ne da ake yin sa a sallah. To idan mutum zai yi wani aikin da baya cikin sallah, baya cikin jinsin sallah, to ya aikinsa, ya sallarsa? To malamai sun yi ijma'i gaba ɗayansu ba tare da saɓani ba kan cewa idan aka samu mutum ya yi wani abu na wani aiki mai yawa wanda baya daga cikin jinsin sallah, ba tare da darura ba, ba tare da buƙata ba, to sallarsa ta ɓaci. Haka kawai mutum yana sallah ba wata buƙata ce ta sa shi ba, kuma sai ya kama yin wasu abubuwa daban wanda ba su da alaƙa da sallah, wannan sallar ta ɓaci. Ganshi yana sallah ya zauna kuma ya kama rubutu ko ya kama shara ko wani abu irin wannan, to sallar ta ɓaci. Wannan ba saɓani a nan. Malamai sun yi hikayar ijma'i akan wannan, kamar Ibn Abdul Barr a cikin Al-Istizkar, jalladi na 2, shafi na 349, ya ce ijma'in malamai ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 23, shafi na 349, yana cewa wal amalu al-kathiru fa innahu la yajuzu li ghairi udhrin bil ittifaq. Aiki mai yawa a sallah baya halatta ba tare da wani uzuri ba, bisa ijma'in malamai. To wane ne aiki mai yawa wanda idan mutum ya yi shi sallar shi ta ɓaci? To anan malamai sun yi maganganu daban-daban akan aikin da ake kira mai yawa, da ake gane aiki kaɗan wanda za a ce bai ɓata sallar ba, ko da mutum ya yi shi da gangan ba zai ɓata masa sallah ba, da kuma in ya yi da yawa sallar shi ta ɓaci. To anan maganganu ne daban-daban na malamai da suka yi. Daga cikin abin da wasu daga cikin malamai suka kaddara aiki mai yawa, suka ce aikin da idan ka ga mutum yana yi ba za ka taɓa kawowa sallah yake ba. Ga mutum yana rubutu ko ga mutum tana shara, ka san ba sallah take ba. Ko ga mutum ya je yana ta gyaran wani abu nashi, wannan ka san ba sallah yake. To aikin da idan ka ga mutum a cikinsa za ka tabbatar da cewa wannan ba sallah yake ba. Wannan shine zaɓin Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala a cikin littafin Al-Wajiz. Shine kuma Ibn Abdul Barr ya kawo shi a cikin Al-Istizkar na 247, a 249. Amma Shafi'iyya da Hanabila su suna ganin aiki mai yawa da kaɗan wannan yana komawa ne ga al'ada. Al'adar mutane ita takan wato iyakanta cewa aiki kaza yayi yawa, aiki kaza kaɗan ne. Wato abinda mutane suka ɗauka kaɗan, aiki ne kaɗan, to kaɗan ɗin ne. Abinda mutane suke kallon sa aiki mai yawa, to aiki ne mai yawa. Saboda haka wannan yana komawa ga yadda mutane suka fahimci haka. Wasu kuma da suka kasa bawa abin wata ka'ida guda ɗaya, sai suka ce abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin hadisin zuriya dai da aiki ne kaɗan, wanda kuma in ka kule a al'ada ba za a kira wannan abu kaɗan ba. An yi sallama, wasu sun kama sun fita, Annabi ya je ya jingina da abin nan, ya yi kaza, ya yi kaza. A wata ruwayar hadisin Imran ibn Husayn ya ma shiga gida ya fito, wanda duk ba ka kira shi aiki kaɗan ba. Gama wasu sai suka ce ai aikin da Annabi shi ne yanzu za mu ɗauka kaɗan.
To waɗannan hadisai da muka karanta, da hadisin Abu Huraira wanda shine hadisul bab, hadisin Zulyadaini, da hadisan da muka hada da su lokacin da muke sharhi, kamar hadisin Imran ibn Husayn, kamar hadisin Muawiyah ibn Hudayj, duka waɗannan hadisai idan muka kalle su zamu ga cewa aiki mai yawa wanda baya daga cikin jinsin sallah, idan ya faru a cikin sallah bisa rabkanwa, idan ya faru a cikin sallah bisa rabkanwa, baya bata sallah. Ayyuka mai yawa waɗanda ba sa daga cikin jinsin sallah, idan suka faru a cikin sallah bisa rabkanwa, bisa rashin sani, to wannan ba sa ɓata sallah. Kuma ya halatta ga wanda ya yi waɗannan ayyukan, in ya tashi ci gaba da sallah sai ya gini akan wacce ya sallata. Ya halatta ya gini akan sallarsa da ya sallata, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Zulyadain, riwayar Abu Huraira, ya tashi bayan ya yi sallama, ya yi tafiya har ya je ƙarshen masallaci, ya jingina da wata itaci, abin da itaciya. Sannan mutane masu fita da wuri-wuri suka ma fita wajen masallaci, amma duk da haka suka dawo suka gina akan sallarsu ta farko. Bayan waɗannan ayyuka da suka yi, waɗanda duk ayyuka ne da ba sa cikin jinsin sallah. Hadisin Imran ma ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya shiga gida ma ya fito. Hadisin Hudayj, Muawiyah ibn Hudayj, ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga masallaci sannan ya dawo ya dora akan sallarsa ta baya. Wannan shine abin da wasu daga cikin malamai suka zaɓa kan cewa duk mutumin da ya yi abubuwa masu yawa bisa rafkanwa da ayyuka da wanda ba jinsin sallah ba a bisa rafkanwa, to wanda ba ya bata masa sallarsa. Suka yi hujja kuma da wannan hadisi na abin nan, hadisin Zulyadaini, da waɗannan hadisai da muka ambata. Daga ciki akwai Abu Sa'ad al-Mutawalli, ɗaya daga cikin malaman Shafi'iyya ne, a cikin littafinsa At-Tatimma shi ma ya kafa hujja da wannan. Al-Ala'i, Salahuddin Al-Ala'i, a cikin littafinsa Nazmul Fara'id yace wannan zahiri ne, wato wannan shine zahirin nassi, shine doran nassi. Duk da cewa mazhabarsa ta Shafi'iyya, shi dan Shafi'iyya ne, duk da cewa mazhabarsa Shafi'iyya da dama, jumhurinsu da damansu sun tafi akan cewa idan mutum zai yi wasu ayyuka da ba sa cikin jinsin sallah bisa rafkanwa a cikin sallah, sallarsa ta ɓaci. Sallarsa ta ɓaci. Wannan shine ra'ayin mafi yawancin malaman Shafi'iyya, amma a duk da haka shi Al'ala'i baya tare da su. Imam an-Nawawi ma yana kawo ra'ayin a cikin littafinsa Al-Majmu', a cikin littafinsa Al-Majmu' na 5 shafi 73, sai yake cewa wa hadha mushkil wa ta'wilu al-hadith sa'bun ala man abtalaha. Yace wannan ra'ayin nasu yana da matsala, kuma su ce za su yi bayanin wannan hadisin akan ra'ayinsu, yace yana da wahala, abu ne da ba zai yiwu ba. Duk mutumin da zai bata sallah da ra'ayin Shafi'iyya, shi ba Shafi'i ne amma ba ɗanta mutu ba. Yace duk ra'ayin duk wanda zai bata sallah bisa wannan ra'ayin, yace to hadisin Zulyadain zai zama masa matsala, tunda ayyukan da Annabi yayi a cikin da shi da sahabbai duk ba aiki bane na jinsin sallah, ba cikin ayyukan sallah bane. Kuma aka da aka dora aka yi gini akan sallar da ta gabata, aka lati raka'a biyu rak, yayi sallama, yayi sujjada sahwu, kuma shikenan aka tashi. To kaga in ka zo ka ce sallah ta ɓaci, to ya za ka yi da sallah Annabi da ta sahabbai, sa Abubakar da Umar da sauransu? Ai kaga dole ka shiga matsala. To shi yasa ya ce wa hadha mushkil, wannan akwai mushkila, akwai matsala. Saboda haka shi kansa Al'ala'i, Salahuddin Al'ala'i, duk da cewa ba Shafi'i ne, ya tafi akan cewa sallah bata ɓace ba, kuma ya halatta a yi gini akan wacce ta gabata. Yace fallazi yadhharu tarjihu alwajh al-akhar kama ikhtarahu sahibu at-tatimma mustadillan bil hadith. Ce wannan shine zahiri kuma shine rajihi, shine magana mafi rinjaye ko mai rinjaye cewa mutum ba sai ya sake sallah. Mazhabar Imam Ahmad kusa take da mazhabar Imam Shafi'i, domin suna cewa aiki mai yawa a wanda a al'ada zaka ce da shi yana da yawa kuma baya daga cikin jinsin sallah, yubtiluha amduhu, abin nan, yubtiluha amduhu wa sahwu, wato jinsin aiki wanda yake da yawa, wanda jinsin aikin da ba sallah ba kuma yake da yawa a sallah, to da wanda aka yi da gangan da wanda aka yi bisa rafkanwa ya bata sallah. Kaga wannan ra'ayin jumhurin Shafi'iyya ne.
To shi ma su ma Ala'i ya ce wa hadha alhadithu mushkilun alaihim aidan, su ma wannan hadisin matsala ne gare su. Mazhabar Imam Malik ita ce tafi dacewa a nan, duk da cewa shi ma akwai saɓani a cikin mazhabar akan abin. To amma dai akwai magana da take daidai da hadisin. Alqadi Iyad alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Ikmalul Mu'lim sifili na biyu ɗari biyar da ashirin yake cewa a cikin hadisin Zulyadaini wannan da muke karatu a cikinsa, da abin da aka ambata na fitar Annabi sallallahu alaihi wasallama da zuwansa zuwa Sariya, wato wannan dirka, yana mai bayyana fushi, ya kuma shiga gida a wata ruwayar ya fito. Wannan hujja ce, in ji shi Alqadi Iyad, ya ce hujjatu anna kathrat as-sahwi la yufsidu as-salah. Ayi sahawu, ayi wato ayi rabkanwa ba ɗaya ba ba biyu ba, ba ya ɓata sallah. Wa hujjatun liman yaqulu bil bina, kuma hujja ce ga wanda ya ce in an tashi gyaran sallar ginawa za a yi akan wacce ta wuce. Wa in tsala, ko da lokacin ya tsawaita, ma lam yantaqid wudu'uhu, matuƙar alwalar mai sallah bata kare ba. Wa qad ikhtulifa an Malik fi dhalika, an yi saɓani a wajen ruwaito ra'ayin Maliku akan wannan. Fa mashhuru qawlihi, abin da yafi shahara da cikin maganar Maliku, annahu yubna fi ma qaruba, matuƙar dai ba a ɗau lokaci ba, ba a daɗe da yin abin ba, to za a yi gini akan wacce aka yi. Wato an yi abin ba a ɗau lokaci ba, a ce an yi abin ‘yan mintuna aka gano aka zo aka gyara, to sai a yi gini akan ta baya. Amma in aka daɗe, mutum ya an yi sallah an watse, wasu sun tafi gidajensu, wasu sun tafi kasuwa, wasu sun tafi gurin aiki, sana yi wa mutane waya a gaya musu cewa sallar na akwai matsala, a dawo a dawo, to aka ga abu ya yi nisa. Amma malaminsa Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, malamin shi Imamu Malik, shi yana ganin dadewar wato haddinta shine warware alwala. Matuƙar alwalar ku bata warware ba za ku gina. Kaga bai yi wa abin iyaka ba. Ko da kun tafi kasuwa ko kun tafi gida aka buga waya aka gaya maka kada kawai a ɗora sallah, ba sai ka abin matuƙa wanda alwalar ta kare kuma sai ya sabuwa. Abu al-Abbas al-Qurtubi shi ma ba maliki ne, a cikin al-Mufhim cikin juz'i na 290 shi ma yake cewa wa qad balan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala ma taqaddama lahu min salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina akan sallarsa da ta gabata, ma amma waqa fi asna'iha, tare da abubuwan da suka ta faruwa bayan an yi sallama. Min istidbarihi alqibla, kaga ya juya ya bar alqibla tunda ya koma can ƙarshen masallaci. Wastinadihi ila al-khashaba, sannan ya jingina da itaciya. Wal muhawarata fi zalik, sannan sun tattauna shi da Zulyadaini, sannan sun tattauna da sauran mutane. Amma duk da haka annabi ya zo ya gina akan wannan sallar. Sai ya ce wa qad hamala zalika ashabuna ala anna zalika amalun qalil. Amma cikin mu Malikawa wasu sun ɗauki wannan akan cewa mu ɗauka duk wannan aiki ne kaɗan. Wa bi hadrati zalika, kuma a gurin ne ba a watse ba. Walidhalika alghahu, saboda haka annabi bai yi la'akari da wannan abubuwan da suka faru ba, aka yi gini. Fa amma law kasura zalika, amma da abin yayi yawa, wa tsala jiddan, kuma aka daɗe ba a gano ba, sai da ƙarshe aka gano, da batalatis salah, sallah za ta ɓaci. Amma wakila la tabtu wa in tsala, wasu suka ce ko mun dadewa ba ta ɓaci ba, kamar shi malamin Imam Malik ya ce duk dadewa matuƙar alwala ba ta warware ba, sallah tana nan. To dalilin sabanin su kamar yadda shi Abu Abbas al-Qurtubi yake faɗa, shine sabanin da aka samu, wai menene aiki kaɗan, menene mai yawa, menene dadewar kaɗan, wacce ce ba dadewar ba. To wajen kasa tantance wannan, wasu ce a koma al'urf, a koma al'ada, ga al'ada, abin da a al'ada za a ce yayi yawa da wanda za a ce kaɗan, to wannan shine zai tantance mai yawa da kaɗan. Al'ala'i a nan yayi ta'aliki yake cewa Gaskiyar magana, duk wanda zai kalli abin da ya faru daga Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan yin sallama daga raka'a biyu, na abin da ya faru, ayyukan da suka biyo baya, ya kalle shi ya ce wannan kaɗan ne, to wannan bai aiki da al'ada ba, bai aiki da fa innal urfa yaqtadi anna dhalika alladhi fa'alahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yawma idhin min al-kathir. In dai a al'adance za a kalli abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayan sallama, wanda ba ka kira shi aiki kaɗan ba, aiki kaɗan. Wataƙila wani mai nafila ma ya ƙare a lokacin kafin abin ya a gama tattaunawa. Kuma ya ce da yawa daga cikin malaman mazhabar Shafi'iyya sun faɗi wannan. Wannan su ne ra'ayinsu. Amma su Alhanafiya, malaman mabiya mazhabar Hanafiya, wajen bambance aiki kaɗan da mai yawa da kuma halin abin da ya faru zai faru a sahu, to mazhabarsu tana da ittirabi, babu wata magana takamaimai da zaka abin nan. Amma abinda tasarrufat ɗinsu suke nunawa shine suna cewa idan an yi aiki mai yawa wanda bai shafi jinsin sallah ba a cikin sallah, to sallah ta ɓaci, ko da kuwa bisa rafkanuwa ne. To al'ala'i su ma yace su ma wannan hadisin mushkilun ne a kansu, hadisin Zulyadaini zai zama musu matsala. Ibnu Abi Shayba ya ruwaito daga Hafs ibn Giyas, shi kuma daga Ash'as, daga Ata ibn Abi Rabah. Ata ibn Abi Rabah ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai na Makka. Kala yake cewa sallam ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair as-sahabi radiyallahu ta'ala anhu, wata rana yayi sallah, fa sallama fi rak'atayn, sallama sai sallama a raka'a ta biyu. To sallah mai raka'a huɗu sai yayi mata raka'a biyu sai ya sallama. Thumma qama ila al-hijri, sai ya tashi ya shiga al-hijr, abin ila al-hajar, ya tafi zuwa Hajarul Aswad a cikin Ka'aba, a cikin Makka ne. Sai shiga ya je Hajarul Aswad, fastalamahu, ya ainihin sumbance shi, ya shafe shi. Shi da yake liman, saboda haka yana gamawa sai ya tashi ya je shafa Hajarul Aswad. Mutane sai suka masa tasbihi kan cewa sallah bata cika ba. Faraja fa atamma wa sajada sajdatayn, sai da ya cika ya sujada biyu kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Zulyadain. Kaga ya tashi yayi wani aiki, amma wani aikin bai hana shi gina akan sallar sa ta farko ba. To shine abin Ata ibn Abi Rabah yake cewa sai na je ya ga Abdullahi dan Abbas ga abin da ya faru yau a masallaci, Abdullahi dan Zubair ya mana sallah, yayi raka'a biyu bai cika ba, yayi sallama ya tashi ya je ya kama Hajarul Aswad yana runguma. Muka yi masa tasbih sai ya dawo yayi sujjada, yayi raka'a biyu sujjada. Shine sai Abdullahi dan Abbas ya ce lallahi abu, wato ya yabi babansa, irin wato lafazi ne na yabo, kamar ka ce Allah ya ji kan babansa. Sai ya ce ma amata an sunnati nabihi sallallahu alaihi wasallam, ya bayyana sunnar annabi yadda take, ya bayyana, ya fito da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga Abdullahi dan Abbas ya goyi bayansa akan haka. Kaga wannan yana nuna aikin da Abdullahi dan Abbas yayi, abin da Abdullahi ibn Zubair yayi, Abdullahi dan Abbas ya goyi bayansa, shine ya dace da sunna, shi ya dace da hadisan da muka karanta na Zulyadain, riwayar Abi Huraira da riwayar Imran ibn Husayn da kuma hadisin Muawiyah ibn Hudayj. Ibn Daqiq al-Eid a cikin littafinsa Al-Ihkam Sharh Umdat al-Ahkam, mujalladi na 1 shafi 276, yana cewa bayan ya kawo hadisin Zulyadain sai yake cewa fihi dalilu jawaz al-bina ila as-salati ba'da as-salami sahwan wal jumhur alayh. Wannan shine ra'ayin mafi yawancin malamai. Bayan ka ji saɓani wanda ya ce kaza, to in ka tattara malam gaba ɗaya sai ga mafi yawancin su sun tafi akan cewa ya halatta a yi gini akan sallar da ta gabata idan abin ya faru ne sahwan, bisa rabkanwa, ba wai bisa ganganci ba. Idan aka tuna akwai maganar Suhnun a baya can da muka karanta. Suhnun yana cewa idan mutum ya yi sallama bisa raka'a biyu kamar yadda ya zo a cikin hadisi, zai iya ginawa a kai, Amma in sallar ba mai raka'a huɗu bace, in sallar ba mai raka'a huɗu bace ba zai yi ba. To da za a kaddara a magariba ne abin ya faru, ko a sallar asubahi ne abin ya faru, to ba za ka yi wannan gini akan abin da ya kuce ba, sai dai ka dawo ka sake sallah daga farko. Ibnu Daqiq al-Eid ya ce to kaga shi ya aiki da iya lafazin hadisi, iya waƙiyar abin da kawai ya faru a cikin hadisi shi ya kalla, bai yi kiyasin sa akan wani ayyuka daban ba ko wasu salloli daban. Shine a nan Ibnu Daqiq al-Eid yake cewa Allah shi ya dubi cewa yanke sallah, tun ya fita daga sallah, yayi niyyar fita daga sallah, domin mutumin da zai sallama ya niyyar fita daga sallah, sannan ya dawo kuma yayi gini akan niyyar sallar da ya niyyar fita daga gare ta, ita wani ya saba kiyasi, ya saba kiyasi. Saboda haka a hadisin Zulyadaini ya zo ne ala khilafil qiyas, saboda haka ya zo akan wannan sura muayyana, wannan abin da ya faru a sallar azhar ko la'asar da abin ya faru raka'a huɗu aka yi biyu bisa kuskure, to a tsaya abin a iya nan, ka a ƙara wuce shi ya kai sallar mai raka'a uku ko mai raka'a biyu, saboda dama ya saba kiyasi. Don haka a takaita shi, ka a yi kiyasi, ka a kuma kawo wani abu a kansa. To shine a nan ma shi Ibnu Daqiq yake ba shi ansa, yake cewa idza kana al-far'u musawiyan lil asli ulhiqa bihi. Duk sanda aka samu wani far'i wanda yayi daidai, reshe yayi daidai da asali, sai a hada su. In ka samu sallar maghrib, a ce mutum yayi raka'a biyu yayi sallama bisa kuskure, baka cewa ba zai yi abin nan ba, saboda shi ma bai cika ba, kamar yadda wancan ita ma ba a cika ba. Saboda ka dan me zaka datse wannan ka ce ba za ka riskar da shi da wancan hukuncin ba? Yace wa in khalafa al-qiyas inda ba'd al-usul, ko da ya saba qiyasin. Wa qad alimna anna al-mani'a li sihhati as-salati inma huwa al-khuruj minha bi niyya was-salam. Yace abin da muka fahimta daga maganar shi Suhnun, abin da zai hana a yi ginin shine cewa an yi sallama, an yi niyyar fita daga sallah, za a gina abin nan. To wannan abin da kake ganin ba zai yi ba, nassin ya rushe shi. Nassin abin da ya faru daga ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rushe wannan abin da kai kake gani. Saboda haka babu wani bambanci tsakanin sallah mai raka'a biyu da sallah mai raka'a uku da makamancin wannan. To sai hukuncin ƙarin wani abu a sallah wanda baya daga cikin jinsin sallah kuma ba da wata buƙata mai tsanani ba. Ka ƙara wani abu a sallah wanda baya cikin jinsin sallar kuma ba wata buƙata mai tsanani ta sa ba. Idan mutum ya yi wannan, a sallarsa ta ɓaci ko bata ɓaci ba. Kamar mutum yana sallah sai aka buga ƙofa, sai ɗan ya ƙofar alƙibla, sai ɗan ya matsa ya buɗe aka shigo. Kaga yayi aiki ne amma kaɗan ne, baya kuma daga cikin jinsin sallah. Mun yi gama cewa in yi mai yawa ne kada a rikice. Farkon magana mun ce in mai yawa ne wannan bil ijma. To muna magana kaɗan, kai wani abu kaɗan wanda baya cikin jinsin sallah, wato ba a yin sa a sallah, sai ka yi shi a cikin sallar kaɗan kaɗan, kuma ba buƙata ce mai tsanani za ta sa ka yi shi ba. Dan wani ya ƙwanƙwasa maka buɗe masa ba, sai wani abu ya faru ko ya jira. To amma sai ka ɗan matsa sai ka buɗe ya shigo. Ko kana sallah ka ɗan yi haka. Ka ɗan motsa hannunka haka, ka girgiza hannunka a sallah ka abin nan. Ko ka ɗan harba ƙafarka. Na ce maka ba buƙata ka abin nan, ko akwai buƙatar amma ba mai tsanani ba ce. Ka ɗan kaɗa ƙafarka ko ka kama wasa da gemunka kana sallah. Duk wani abu ne wanda ba abin nan, ko ka dinga gyara rigarka kana sallah da ba ka buƙatar yin haka, kuma sannan baka yi shi da yawa ba. Dan baka yi shi da yawa ka koma magana ta farko, sallar ka ta ɓace bil ijma. Nan muna magana ka ɗan yi shi kenan ka ci gaba da sallah.
To wannan makaruhi ne, amma baya ɓata sallah, shi ma bil ijma. Ba a san kai hakan, amma in kai hakan sallaka tana nan, ba wani malami da ya taɓa cewa sallaka ta ɓaci. Shine abinda Ibn Abdul Barr a cikin At-Tamhid, mujallad na 14, shafi 155, Taba al-Maghribiyya, yake cewa qad ajma'a al-ulama'u ala anna al-'amal al-qalil fi as-salati la yadurruha. Malamai sun yi ijma'i, sun haɗu akan cewa ɗan aiki kankani a sallah ba ɓata ta. A wani wurin yake cewa a cikin shi wannan at-Tamhid na 20 shafi 95 yake cewa wa qad ajma'a al-ulama'u anna al-'amal al-khafif fi as-salati la yufsiduha. Dan aiki kankani a sallah baya ɓata ta. Mithla hakki al-mar'i jasadahu hakkan khafifan, ga mutum ya sosa jikinsa dan susa kaɗan, wa akhdhi al-burghus, ko kuma akwai kwarkwata a jikinsa ya cire, yana yin sai ga sai ya kabe ta ko wani abu. Wa tardihi lahu an nafsihi wal ishara wal iltifat al khafif, ko ya nuni wani ya zo yana ina yake ina yake kai haka da dan yatsan ka kaɗan nuna ko kaɗan waiwaya kaɗan ba tare da ka bar alƙibla ba, ko ba tare da cikinka ya bar alƙibla ba. Ka abin nan, ko wal mashi al khafif ila al furaj, ka hango wani guri tsakankanin sahu ka matsa ka cike wannan gurin. Wa daf'il mari bayna yadayhi, ko kuma kaga wani zai wuce ka dan sa hannu dan ka ture shi kai tsallaka maka sallah. Wa qatl al aqrab, ko kana cikin sallah sai kawai ka duba da zaka sai ga kunama sai ka daga kafa ka danne ta, ko ka sa hannu ka bige ta. Wa ma yakhafu alahu bid darbati al wahida, kai mata duka ɗaya ba kuka yi ta artabu da ita ba. Wa nahwiha bima yakhifu, abinda dai ba mai yawa ba. Wa tasfiq lin nisa'i, ko mata su ga an yi musu su yi tattafi. Wa nahwi zalika kullihi ma lam yakun amalan mutatabi'an, matuƙar dai mutum ba yayi tayi bane, yayi tayi yayi har ya kai ya zama mai yawa. Saboda haka idan ba buƙatar yi kai makaruhi ne, amma idan da buƙata fa, a kamar susa, idan jiki yana ƙaiƙayi ka sosa, ai akwai buƙata. Saboda kamar ƙaiƙayin ya ci gaba da damun ka a jikinka zai hana ka khushu'i. An gane? Saboda haka akwai buƙatar da za ka sa kai haka, to wannan ba makaruhi ba ne, wannan daidai kai. Kamar a bugo maka waya tana ƙara ka sa hannu ka matsi, wannan akwai buƙata ko babu? Akwai. In ka bari za ka damu kanka ka damu mutane, kai ma duk ka tsargu. Kamar ka kama ka watsi, musamman ma idan wasu waƙar ‘yan nanaye ka sa a cikin wayar taka, kaga ai duk zaka damu mutane. To kaga akwai buƙatar a matse, to wannan babu makaruhi, domin ka'ida ta fiqh cewa shine al-karaha tazulu inda al-haja. Al-karaha tazulu inda al-haja, duk abin da aka ce makaruhi ne kuma za akwai buƙata, akwai buƙata, wannan karhancin yana gushewa. Amma a ƙara a yi aiki mai yawa da wani abin da ba jinsin sallah ba, amma kuma saboda wata buƙata mai tsanani ko larura. Akwai matakai, akwai mataki na buƙata, akwai buƙata mai tsanani, akwai larura. Buƙata ita ce kamar wani abubuwan da muka ambata, buƙata ce amma ba ta tsananta ba. Akwai buƙata mai tsanani amma ba ta kai matakin larura ba. Ita matakin larura matakin da zai kai ga salwantar rayuka ko jikkata, ita ce larura, ita ake cewa larura a larabci, ita ce darura. Ita kuma buƙata mai tsanani za a sha wahala ne, amma ba za a kai ga rasa rai ba ko ga rasa wata gaba ko wani abu da ita ce ake cewa buƙata mai tsanani. An gane wata buƙata mai tsanani tunazzalu manzilatad darura. An gane ko? To idan ya zanto wani abu mai buƙata mai tsanani ko larura ta sa kai wani abu wanda yake min gairi jinsin salati a cikin sallah, wanda baya cikin jinsin sallah ba, kamar abin da muka yi misali da shi, yaro zai fada rijiya ko makaho ya tafi zai fada rijiya, ka tafi da sauri ka janye shi, kaga kai wani aiki baya daga cikin jinsin sallah, amma kuma akwai larura.
A nan larura ce ta sa ka yi shi, ko larurar yaƙi, ko larurar yaƙi, fa in khiftum farijalan aw rukbana. Saboda haka in an wato kaure da yaƙi, to a lokacin kawai ku yi sallar kuna kan abin hawan ku ne ko kuna tafi a ƙasa, kawai ku yi ta adiyyar da take, mustaqbili qiblati aw ghayra mustaqbiliha, kuna fuskantar alƙibla ne ko ba ku fuskantar ta. To a nan kaga wanda yake kan doki ana yaƙi ko yana tafi a ƙasa ana yaƙi, ina maganar a ce yayi sallah yadda take? Dole zai ta yi wasu abubuwa wanda ba a cikin sallar ba, kuma wannan larura ce. To wannan sallarsa idan yayi sallarsa ta yi. Saboda haka duk wani aiki da zai faru a cikin sallah, larura ta sa ta yi ko buƙata mai tsanani ta sa ka yi shi, wannan zai za ka dawo ka gina akan sallar ka, ba za ka sake ta ba. Akwai dalilai da yawa a nan. A dalili na farko, wannan abin da muka ambata yanzu, izinin da Allah ya ce wa ayi aiki mai yawa yayin da ake sallah daga abin da ba jinsin sallah ba a lokacin da ake kaurawa tsakanin yaƙi. Hafizu ala salawati was salatu wusta wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idza amantum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Dalili na biyu, hadisin Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ja sallar khusufi. Sallar khusufi sallah ce, kunce kuncen sallah duka suna cikinta. Yana jan sallar khusufi sai aga ya ja baya lokacin da wani abin nan ya ga abin nan harshen wuta, kamar harshen wuta, sai ya ja baya, har ma waɗanda suke sahun da suke bayansa su ma duk suka yi baya har sai da suka dangane da sahun mata a can baya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya ci gaba da sallah. Sannan a cikin sallar kuma sai aka nuna masa aljanna, ya ga ni'imomin da suke cikin aljanna da 'ya'yan itatuwa, har ya kai hannunsa dan ya ebo wani abu daga cikin 'ya'yan itatuwan aljanna. Wannan da a sallah ne aka yi wannan, amma a sallar ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Saboda a wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya sai tsara aka kake nuna min yatsa, ina cewa za fara faɗar dalilai. Sana daga cikin dalilai akwai hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito, hadisin Al-Azraq ibn Qais. Wataƙila za mu kai shi a cikin abin nan kafin lokacin ya ƙare. Al-Azraq ibn Qais wata rana suna dab da wani ƙorama a Ahwaz, Al-Ahwaz, Ahwaz a tsakanin Basra ne da Farisa. Suna gurin, yace qad nadaba anhu al-ma, babu ruwa a daidai a wannan ruwan. A wannan ruwan sun fita yaƙi ne da Khawarijawa. A tare da su akwai Abu Barzah al-Aslami, sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, yana kan dokinsa sai ya sauka zai yi sallah, sallar la'asar, kamar yadda ya zo a cikin ruwayar Mahdi ibn Maimun a cikin Musnad Imam Ahmad. Sallar la'asar sai ya bar dokinsa, a wata ruwayar ya riƙe dokin da hannunsa, sai dokin ya kubuce, sai ya bazama, ya tayar da sallah, dokinsa ya yi gaba. Saboda haka sai ya bi dokinsa ya bar sallar, har sai da ya kamo dokinsa ya dawo gurin da yake sallah, ya dora akan sallar da yake ba tare da ya sake ba. Da ya gama sallar, a cikin mutanen akwai wani wanda yana da ra'ayin khawarijawa, wannan zafin kai, sai ya dubi wannan sahabi sai ke ta gaya masa maganganu, ce dubi dan Allah, tsofai tsofai da kai, amma ka riƙa irin wannan aiki, tsofai tsofai da kai. Har ma a wata ruwaya ce ya zazzage shi, wata ruwaya ce da shi jaki. Ka san akwai su ba ladabi, amma an kana zaton abin da aka yi kuskure ne, ba da haka zaka gyara shi ba. Amma saboda zafin kai da rashin hankali, sai yake ce masa kalli wannan jakin, yake ce mutane dubi wannan jakin. Ai haka yazo a cikin ruwayar Tayalisi, yace fa idza bi shaykhin qad yawwa, sai yake cewa wa ma'ana rajulun min al-khawarij faja'ala yasubbuhu, ya dinga zagin Abu Baraz, Abu yana cewa ala tara ila hadha al-himar, baka dubi jakin nan ba, ana kana sallah kawai ka bi wani, ka bari ka tafi ka bi doki, kuma ka da ka dora akan wacce kake. Yake ga sahabin Annabi. Da ya gama sai Abu Barzah al-Aslami sai yake cewa da shi ma annafani ahadun منذ faraqtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tunda na rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya taba gaya min magana rashin mutunci irin wannan.
Ya gaya min zazzafar magana irin wannan, ya ce na yi yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaƙi shida ko bakwai tare da shi. Sai yake gaya masa, ya ce inna manzili mutarakhin, gidana daga nan nisa ne da shi, daga nan inda muke kafin in isa gida da nisa. Falau sallaitu wa taraktu, inda na ci gaba da sallah na bar dokin ya gudu, lam ati ahli ila al-layl, har dare ba zan je gida ba. Sannan ya gaya masa cewa sahiban nabi sallallahu alaihi wasallam fara sahibtu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghazawtu ma'ahu sitta aw sab'a ghazawat fara'aytu min taysiri. Ce na yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sau shida zuwa bakwai, na ga yadda yake sassauta al'amura, yadda yake sauƙaƙa al'amura. A wani wurin yake cewa wa inni in kuntu an wa in wa inni wa in kuntu an uraji'a ma'a dabbati ahabbu ilayya min an ad'aha tarju ila ma'lafiha fa yashqu alayya. Saboda akwai mashakka, akwai haja mai tsanani. Yace in kamo dabbata in samu in koma akan dabbata gida yafi min sauƙi, musamman ma mai shekaru ne. Yace da in batta ta koma ta gudu, ko da gida za ta koma, bare ma tana yi wa wani zaki ya tare ta cinye ta. Abdurrazzaq ya rawaito wannan daga Ma'mar daga Al-Azraq ibn Qais, ya ce anna Aba Barzah al-Aslami khafa ala dabbatihi al-asad famasha ilayha wa fi salati fa akhadhaha. Ya ji tsoron kada zaki ya tare ta cinye. Shi yasa a ruwayar Isma'ili, kamar yadda Ibn Hajar yake cewa, da wancan mutum ya zazzage shi, shine shi Al-Azraq ibn Qais yake cewa ma ara Allah illa mukhziyak, ma ara Allah illa mukhziyak, ma ara Allah illa mukhziyak, ina ga sai Allah ya tozarta ka. Shamamta min shatamta rajulan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka zagi mutum ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce fahimtar magabata na ƙwarai. Duk mutumin da zai saki sahabin Annabi, to sai Allah ya tozarta shi. Yace Allah sai ya tozarta ka, ka zagi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce masa kuma akan abin da yafi ka gaskiya. To shi yasa Abul Hasan ibn Battal yake cewa ba zai yiwu ba Abu Barzah al-Aslami yayi wannan ba tare da ya ga wani sauƙi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam irin haka ba. Akwai maganganu na malamai akan wannan, dalilan ba su kare ba, amma lokacin ya kare, sai a karatu na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.